نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث ذاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan Darul Hadith, makarantar da Malam Albani asasa domin da awarsa. To, wan Abi Qatada radiyallahu anhu قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الرؤيا الصالحة, وفي رواية الرؤيا الحسنة من الله, والحلم من الشيطان, فمن رأى شيئا يكرهه فلينفث عن شماله ثلاثا وليتعوذ من الشيطان فإنه لا تضره. متفق عليه. أبو قتادة الله قال ما سيدايتي قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم, manzon Allah tsira da amincin Allah mu shi ne mummunan mafarki din, to shi kuma daga shedan a ga an makure ka ko kana gudu akan bai kare ba da duk abin da dai zaka ji ba daɗi a mafarkin, to daga shedan ne. Famar ra'a shay'an yakrahuhu, duk wanda ya ga wani abu a mafarki kuma ya ji yana tsari daga shedan, misali ce a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, ina fatan fahimta, yawwa, fa innahu la tadurruhu, domin wannan mafarki ba koya aka ba zai cutar da shi ba insha Allah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. An-nafsu, abin da yake nafsu sai ka sofi sau uku, ina fatan fahimta, sai kuma ka yi tsari daga shedan. To malam, ba wai sharhi shi wannan asalin karatun dama ba bin shi ake ana kadele ce mas'aloli ba, bakin halatta su san wannan abu. Asali karatun mata ne, karatun muke mata na Riyadu Salihina, masu buƙata wanda suke nesa ba nan ba suka nemi karanta, shi yasa muke karanta zaman fassara ce kawai ake. Idza ra'a ahadukum ar-ru'ya yakrahuha, idan ɗayan ku ya ga mafarkin da yake kyama. Jama'an fahimci wani abun ko? Idza ra'a ahadukum ru'ya yakrahuha, idan ɗayan ku ya ga mafarkin da yake kyama ya kuma sai faice, sau nawa zaka yi? Sau uku. Ko da ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗaya har sau uku, ko a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, haka duk wanda kai yayi insha Allah. An fahimci abin ko? Sai ce wala tahawwal an janbihi alladhi kana alayhi. Yajulata bin Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce inna min a'zamil fira, lalle na ga cin mafiya girman ƙarerai. Alfira jamina firyatu, alfiratu shine alkadhibul azima, gab da ƙarya. Sai suka ce yana da mahaifinka sunan shi Ɗanladi, ina fatan fahimta, mewa talaka ne. Can kuma ga wancan mai kuɗi ne sunan shi Ɗan Jimmai, wataƙila ka ce ai Ɗan Jimman nan shine babanka, ko da ake ganin wancan kara ce ake ta dangantaka, ba shine babanka ba, ga babanka can misali. To yana ga cikin rayuwar farkin ran nan ya gan shi da sababbin motoci, ana bin shi kwambai kaza da kaza, abubuwa sun kusa sauka kenan. Ina fatan fahimta. Alhalin ƙarya yake, kaga ya ce ya gai a mafarki an yi kaza, ko ba ka zo yana faɗa yanzu suran ta ƙwarin shi, amma a haƙiƙa idan ba su gani, amma a mafarki ai kana gani ina mafarki ya ce kaza ko ya aikata kaza, alhalin manzo to wannan su ne mafi girman ƙarerai. Wannan hadisi rawahul Bukhari, Imam Bukhari rawaito shi, Allah shi kyauta.
Samari suna irin wannan sharɓota ɗin fa. Idan kana fira kana zama cikin samari malam, ko da wajen mai shayi ka ɗan ɓadda gama, ka je ka zauna cikin suna fira ka ji, za ka ji ƙarerayi da sharɓagiya da jahilcin da suke yawo da shi a wajensu. Ba haka ba ne ba? To Allah shi kyauta. Allah kara mu da jahilci. To wannan shi ne ƙarshen babi. Malam ce babu salami, kitabu salami kai, wannan matattarar bayanai game da sallama. Sai ce babu fadli salami wal amri bi ifsha'ihi. Wannan babun zai bayanin falalar yin sallama. Wannan sallama dai da ka sani, kaka ɗauka na abu daban. Assalamu alaikum da ake magana, falalar shi. Wal amri bi ifsha'ihi, babu zai bayani kuma umarni da zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa a yaɗa sallama. Ma'ana a yaɗa ta shine a ringa yi ta zama available, ta zama rakisa mai arha, ko ina za a ringa ana jin salam salam na fita. Sai ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga wasu gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun samu ɗebe kewa, kun samu izini, sannan kuma kun yi sallama ga mutanen gidan. Sannan an aka ce ku shigo, shine isti'nas, neman izini. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, aka ce wa alaikum assalam, ba kafa za ka yarba a ciki ba. Ina fatan fahimta. Za ka ɗan jira in shigo, ko kuma ya aka ɗan je amsa sallama, akwai yanayi isti'nas, yanayin ka shiga ne, amma ka sallama assalamu. Sai ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa idza dakhaltum buyutan, idan za ku shiga wasu gidaje, fa sallimu ala anfusikum, ko junan ku sallama. Ma'ana kai za ka je kai sallama, ka ce assalamu alaikum ɗin nan, to kaji siffar da Allah bata albarakatu wa tayyiba. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa wa idza huyyitum bi tahiyya, idan aka gaida ku da wata gaisuwa, ana nufin irin ta musulunci, domin a al'adance ba akwai gaishe-gaishe ko yallaɓai a ku da sauransu, amma ana nufin ne ta musulunci. Fahayyu bi ahsani minha. To ko da gaisuwa ta gargajiya aka yi maka, ya kamata ka rama da mai kyau kai ma. Yallaɓai, an kwana lafiya? Ina fatan banta. Sai ka ce mene? Lafiya lau, ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Babu an binci wannan abun. In yi maka wata harara ko Abdullahi, in yi maka wani kallo ka ma so ma Malam Ismail kuma dokta din fa. Ina fatan mai ne. Kai, Allah raba asiri. Kai, Allah raba ka mutum sallama ma da ki amsa, amsar gaskiya da mutunta mutane. Allah dai ka samu dace. To Allah ce faraddu bi ahsan minha, fa hayyu bi ahsan minha aw radduha. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramina, shin labarin bakin Annabi Ibrahim waɗanda aka girmama su aka mutunta su ya zo maka? Suka mai sallama. Qala salamun qaumun munkaruna. Jama'a, mala'iku ma sallama suke. In an shiga aljanna ma Allah ce tahiyyatuhum fiha salam. Haka ta gaisuwa, wannan gaisuwa har gidan aljanna haka za ta fi ana yi. Cikin ayyukan musulunci ya fi alkhairi, domin musulunci ba kala kala ba ne. In ce ayyul Islami, in aka ce ayyu baitin khair, ka cewa gida kaza, saboda gidajen mene da waya gida gida gidaje ne da yawa, ko ba ka ba? To musulunci shi ma gida gida ne, a abin da ake nufi a amalul islam ɗin. Domin musulunci gida ne, amma akwai ayyuka da yawa ko ga sallah, ga karatu, ga azumi, ga amma almajiri ya bar a gidan shi ma sai ya fito haka nan. Almajiri wannan mai kisa abin da yaran suka ci suka rage a tattara tattara, almajiri ya ce ya gode Alhaji, Allah ya saka alkhairi, amma sai dai a zubar a bola, wai ba zai iya ɗiba ya ba mutane ba. Allah shi kyauta. To daga cikin ayyukan musulunci, yanzu ka tafi Nnewi, ina fatan fahimta. To in dai ba ka ga mutum da siffar musulmai ba, ka ga ba ke sallama ba ko? Yawwa. To amma kana Zaria, kana Kano, kana ka da gani zaka mai sallama, kana Saudiya, kana Kuwait, kana din da garin kan musulmi suke, Wannan zaka buga sallama. Ina fatan fahimci wannan abu. To shine alaman arabta wa man lam ta'rif, da wanda ka sani ka sani ba, zaka yi mai sallama. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce, lamma khalaqa Allahu Adam, me za su yi maka sallama da shi? Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatika, domin wannan kalmar da zaka ji ita ce gaisuwarka kuma gaisuwar zuri'arka. Kun fahimci abin ko? Fa qala, sai ce assalamu alaikum, ya ce sallama abinci Allah ya tabbata a gare ku. Fa qalu, suka ce assalamu, sai da ce amarna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi sab'in, annabi ya umarce mu da mu kiyaye wasu abubuwa guda bakwai, bi iyadatul maridi, zuwa dubiyan mara lafiya. Dan mutum ba shi lafiya, aboki ko dan uwa ko a masallaci ko bai da lafiya, to annabi ya ce ka je ka dubo shi. Wa ittiba'il janaiz, wa ittiba'il janaizi, da kuma da'if, da taimakon mai rauni wanda ba shi da ƙarfi, an fahimta ko, tattalin arzikin shi ba ƙarfi ko kuma gangan jikin shi ba ƙarfi, taimaka masa. Wa anil mazlum, sannan kuma da ta'awwa aunil mazlum, da taimakon wanda aka zalunta. In za ka iya sai ka taimaka masa, ka shiga ka fita ka ga haƙƙin shi ya fito. Wa ifsha'is salami, da yaɗa sallama. Wa ibraril muqsimi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce la tadkhulul jannata, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani ba tabbatacce cikakke sai in kun so juna. Wala awala adullukum ala sallallahu alaihi wa sallam ya qulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga shi yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, kuka ka za ku shiga aljanna tare da aminci. Wannan aiki ku za ku kalle shi malam. Afshu salama, at'imu ta'ama, sil arhama, sallu bil laili wan nasi niyamun. Wannan ayyuka annabi ya ce ya lamunce ma shiga aljanna cikin aminci. Wato matsalar, hatta matsalar filin kiyama Allah zai kare ka kenan. Ballantana magana ce sai an biya gidan wuta ma, ka san akwai aljanna sai sun shiga kasuwa. Lam yamurra Abdullahi ala saqatin, Abdullahi dan Abdullahi eh wa Abdullahi dan Umar Allah ƙara masa ba zai wuce akan saqatin ba, wala sahiba bai'atin, haka wani mai ciniki. Saqat shine mutumin da yake sai da kaya gwanjo. Kun banta ko? Amma abin da yawman, wata ran naje wajen Abdullahi dan Umar, fastatba'ani ila suq, sai nemi in bi shi zuwa kasuwa, shine istatba'ani, dalaba mataba'ati ila suqi kenan, ya nemi in raka shi kasuwa. Sannan baka tambayar asila haja kayan sa commodity, wala tasumu biha, sannan baka kotai ba ɗaya kanwa biyu, wala tajlisu ila majalis suq, sannan ka je baka zama a wajajen fira na kasuwa, majalis suq, wajajen zama na kasuwa da ake zuwa a tafira. Wa aqulu ijlis bina hahuna natahaddath, nakan ce mu zauna nan mu dan tattauna. Fa qala ko a ko yau fa qala, sai Abdullahi ce ya aba batni, ya ka Abul Batan. Wa kana Tufailu za badan, shi wannan Tufailu ya kasance da katan ciki. Innama nagdu min ajli salam, ya ce duk wannan abin da ga muna yi sammako nan muna makasudin Abdullahi dan Umar, su Abdullahi kenan, sarakunan hadisi ba. Wato shi dai Abdullahi annabi ba da umarni, to shikenan an riga an yi an gama. Yana ga cikin masu bibiya asar da wasu abubuwa da manzon Allah ya yi ko yake faɗa, ba sa ɗaga fa a kansa. Idan kuma ka saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Abdullahi dan Umar ko sunna ne ko kafa katako. In za ku tuna, ɗan shi ma ya taɓa ɓata ɗan shi akan sunnan manzon Allah. Kun tuna ko?
Ya ce har abada ba zai mai magana ba. Ya ce ina ce maka manzon Allah ya ce, kai kuma kana cewa kai a ganinka. Ya ga wannan abun zai lalace mai, wato matsalar shi ma za ma ta shafe shi shi ma fa. Ina fatan fahimta. Wannan ɗan bai kamata a ce to ba zai sake magana shi ba. Kuma haka aka yi. ‘Yan sulu suka ce za ka nan ga su nan Abdullah ibn Mugaffal, ga su nan sabai da yawan aka taɓa sunan manzon Allah sukan yi fushi. Sai dai kamar da malamai suke cewa da wasu malamai cewa gwargwadon imaninka da Allah da manzansa, gwargwadon imaninka da Annabi Muhammad da sunnansa, da gwargwadon yadda kake ganin kimar maganganunsa ɗin. Kun fahimta? Da haka idan aka yi sunnan manzon Allah karan tsaye, za ga wasu suna jan suke a cikin malamai, haka akan samu cikin malamai ga in kana kan tattaraji na malamai an ce maka wani wa kana min Ahlus sunna, to irin masu riƙewa katakam ɗin nan ba sassauci ne. Kuma ba sassauci nan shine daidai, shine annabi ya ce abdu alaiha bin nawajizi. An ce mu riƙe sunnan shi katakam, bai ce mai sakwa-sakwa ba. Allah sa kuna fahimta. Sunna ba a ce kai sakwa-sakwa ba, addini ba a ce kai sakwa-sakwa ba. Wace irin masifa ce take mata da musulmi ne a ƙasar nan, a duniyar nan ma yanzu gaba ɗaya? Wai dan ka riƙe addinin Allah sai zama ka zama mai laifi. Suka sai cewa addini waɗannan yake. Shi ne ya san addini a kai baka sani ba. Shi da ke jahili. Kayan da Allah fa jama'a wannan abun fukuni fa. Ka bar gemu, shi ba a jikin shi gemu ba. In ma cizo gemu yake wake ciza. Eh? Kai yake ciza ba shi ba, to na bar shi da gemun ka. Amma eh wallahi tallahi yanda ake ɗalibai drop out a makaranta ba, shi ma ya cire gemu ya aje gefe. In ka gama ya ta maka tawili, eh dama ai wasu malama sun ci al'ada ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana yin haka. Ya akwai wanda suka ce gemu al'ada ne cikin malamai, amma haka ne ko da al'ada ce sai zama annabi ya ba da instruction, hadisi muttafaqun alai, cewa ku bar gemu sunonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sai an mai da kai wani talalaku ga kanan gaba ɗaya. Kisa ku ringa sauraron karatukan malam Albani, ya zama kana lokacin sauraron ka sa bar ka sa Hamawiya ka ji, bar ka sa Sahih Bukhari, bar ka sa Muslim, bar ka sa littafi kaza da malam karanta, ka ringa bi saurare na fahimta, ka ringa sauraron karatun malam Almalam Ja'far,